Idan uwa da uba sun zanna sun duba za su yaye ɗansu, shine wa in arada fisalan an taradin minhuma, wanda sun samu yarjejeniya tsakaninsu, wata shawarin sun yi shawari, fala junaha alaihima, babu laifi a kansu. A nan wajen darasin za mu ɗauka, uwa bata isa kawai ta ce gobe zan yaye ɗa ba. A nan ma zan ba ku wani ilimi. Uba shi ma babu har ya zo ya ce ke yaron nan sauran wata 2 a yaye shi. Allah sarki addini, dole sai an samu shawari tsakanin uwa da uba. Dala ina so ki yaye ɗan nan a wata 17. A'a, gaskiya ni a wata 14 zan yaye shi. Da Allah ki yi haƙuri, yi haƙuri mana baby, in kamata to an gane, eh, ka lallabe ta, shikenan. A to shikenan, ba damuwa, ba damuwa, ai ba damuwa baban Walid, mu kai shi wata 10. Ba an samu yarjejeniya ba? To ba a so a samu jayayya, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. In kun idaidaituwan ne, wannan ya ce sai kaza, wannan ya ce sai kaza. Yurdi'na auladahunna haulaini kamilai. Amma in akwai mata da in za a yaye yaro ma fa ilimi ne. Idan za a yaye yaro ana masa training din yaye shi ne kwana 40 zuwa 60. Amma wata matar gobe gobe za ta yaye yaro fa, yau wuni ta yi tana bashi nono, za ki ba wa yaron wahala, za ki ba wa kanki wahala. Ba haka ake ba. In kin ji a ranki za ki yaye yaro, to ana yi wa yaron da ke jikinki training ne na kwana 40 zuwa kwana 60. A to yanzu na shirya zan yaye yaro na gobe. In kin san ɗanki yana sucking breast aƙalla a wuni sau 13, to gobe sai ki rage biyu. Duk rintsi ki bashi sau 11. Duk kukan da zai yi a bashi sau 11. Jibi a bashi sau 10. Gata, an gane ko? Kina ɗan ragewa, kina ɗan tura masa abinci, kina ɗan ragewa, kina ɗan fita masa bobo, kina ɗan waye, kina ɗan tura masa kaza. Duk da wasu na ganin bobo yana kawo yara kurga. An gane ko? Sai ki ga an wayi gari kafin date inda kika saka ma yaron ya yaye kansa da kansa. Ana samun yara da suke yaye kansu ko? To haka. To wannan zai sa yaron ki bai wahala ba, ke bai ke wahala ba. That is why mace yau yau idan ta wuni tana bawa ɗanta nono, gobe ta yaye shi, sai ga ta kamu da wani abu da ake masa breast engage. Breast ɗinsa za su cika kuma ta hana yaron. Sai ga daga nan in ta haɗu da likitan gida, ta sa akwai likitoci na gida, daga an ji ta yaro breast ɗinta sun cika, ki sha Ampiclox. Kaji wa ya gaya miki? Duk macen da breast ɗinta su suka cika suke zoge, ki je ki ga likita, shi ya san me zai rubuta miki. Amma sai ka ga wai a gida ta duk macen da ta sha, ta ɗauki Ampiclox ta sha don ta daina jin zogin nono ta yaya yaro, idan nonon ta ya lalace sai ta fi shekara 3 ba su gyaru ba. Da kanku kuke ɓata kanku ai. To kin ga lokacin da yake, bari ku ji, lokacin da kike tura yaron abinci ana rage sucking ɗin breast ɗin, to sai ga kin yaye yaro babu ciwon nono. An gane? Ba ciwon nono, ba wani nono ya cika, ba wani waye waye. To haka ake yaye yaro. An ji? Na'am. Kuma daga wannan lokacin ke ma za ki fara shan kunun acca, kunun alkama, kina yawan shan shi, saboda idan kin gama yaye sai a ga kamar ma baki yaye ba. Me da tsohuwa yarinya kenan. Ai kun gane dai me ake nufi. Wa in aradtum an tastardi'u auladakum, idan ku iyayen ma, na'am, iyayen yaro jariri, kun yi nufin za ku bayar aje a shayar da ƴaƴanku, ba matarka ne za ta shayar da ita ba. An gane ko? Auladakum fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, kun ba da kuɗin shayarwa, shine idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf. Kai cinikakke ne yaron zai shayar maka da yarka ko ɗanka, nawa za a biya ki duk wata? 10,000. Ki haƙuri mana, ba kuɗi dai, ba cash, 8,000. An yarda? An yarda. Ya halatta a musulunci ka bayar a shayar maka da ɗanka ko ‘yarka. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa'lamu, ku sani, anna Allah, lalle shi Allah, bima ta'maluna basir, dangane abun da kuke aikatawa Allah mai gani ne. Wannan ayan a gurguje dai mun yi ta a gurguje, amma gobe akan walwalidatu yurdi'ina bana tsammanin cewa kwana ɗaya biyu zai ɗauke mu, saboda da yawan abin da yasa muke shan wahala, ba ma ba da haƙƙin iyayenmu mata. Wata matar tana shan wahala a gidan miji ne saboda tana yi wa mamarta rashin kunya.